Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Sunana Abba Zayan, sai ce ina ma mai sauraro barka da kuma fatan alheri kasancewa tare da mu. Domin jin shirin ko kuma darasin yau, a biyo mu tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci.
Allah shiga wata malam, ya gida da iyali?
To alhamdulillah.
To Allah ya samu dace.
Amin amin.
Mai sauraro, a shiri na 77 da ya gabata mun amsa tambayoyin da kuka turo, ko in ce kuka yi, wanda tambayoyin sun shafi wasu darussan da muka yi, musamman mafarki da kuma rayuwar aljannu. Kuma kamar yadda muka sanar ma mai sauraro cewa in Allah yarda za mu ɗauki wani fanni na wato dangogin halittu masu hankali. A yau sai in ce ina ma juna barka da warhaka domin alkali ya shirya. Allah shiga wata malam, shin tambaya a nan ita ce, a yau ina son mu taɓo mala'iku, halittar mala'iku da yadda mala'iku suke. Amma kar mu manta da cewa akwai wato al'adun da mukan yi idan muka ɗauko darasi. Yau zan so in san kalmar ita kanta mala'ika ko mala'iku.
To.
Za mu so mu san wato dangogi halittu masu hankali, ma'anar mala'ika da fassarar mala'ika, da yadda girman mala'ika suke, da yadda halittunsu suke, da yadda suke da yawansu, da kuma ayyukan da suke yi. Amma na san wannan a hankali a hankali za mu shiga.
Na'am.
Kuma yayin da muke shiga, ina son kullum mu ɗora turbar wannan shiri a bisa aikin da muke yi, wato kimiyya da fasaha, amma a musulunci.
To shi ma maganan mala'iku magana ce mai zaman kanta, kuma ta shiga fannin kimiyya.
Kaman yaya?
Yawwa, ai ta shiga fannin
halitta kenan?
A mythology ɗin nan.
To, na gane.
Mythology, ilimin hikayar ɗabi'a.
To. Na'am.
Da ilmu taqalid.
To.
Sannan ya shafo metaphysicology, ilmu mawara a ɗabi'a, ilimin gaba da ɗabi'a.
Na'am.
Sannan kuma yana shafan ɓangaren theology, ilimin tauhidi. Waɗannan abubuwa ya fi shafan su sosai da sosai a fannin Na mala'iku.
mala'iku. Na'am.
Kuma a dangogin halittu masu hankali da Allah ya halitta dangogi uku ne.
Na'am.
Na taɓa yin wannan bayanin, har ma an ɗan rubuta a wani pamphlet da aka yi, From Feeder to Consumer.
To.
A 1999.
Na'am.
Shi ma an bubbuga shi kamar irin na wanda aka yi na waɗanda suka shiga musulunci ɗin nan.
Na'am.
Da an yi na ɗaya, an yi na biyu. Wannan Feeder to Consumer shi na biyu da na uku.
Shi me wannan?
People versus Islam shine na ɗaya.
To, wanda wasu littattafai, wasu kasidu da aka wallafa.
Kasidu ne haka, eh.
Na'am.
Allah ya sa na ɗan rubuta su.
Na'am.
Da turanci aka sassa su haka.
To.
Wanda ana rabawa fi sabilillahi.
Na'am.
Kuma zuwa yanzu an buga ya fi kwafi 30,000. So na ɗan yi maganan wannan halittun da Allah ya halitta masu hankali guda uku ne.
Ɗaya.
Na ɗaya, dangin halittar mala'iku.
To.
Kuma su aka fara halitta.
Mala'iku aka fara halitta.
Su aka fara halitta. Sai na biyu, dangin halittar aljannu.
Na'am.
Su ne dangi na biyu.
Na'am.
Sai na uku, dangin halittar mutane.
To, wato wa'annan guda uku.
Eh.
To.
To su ne masu hankali.
Duk sauran?
Duk sauran da ba waɗannan ba, ba masu hankali ba ne. Mun san ayin hankali. Saboda haka sauran ba kaga ba a maganan yawa, ko dabbobi, ko dabbobin ruwa, Giwa, zaki, meye ba yi maganan su ba.
tunani,
Ko a ce tsuntsaye su eagle, shaho,
da su dila da sauransu duk.
Dangin tsuntsaye ba, ko kuma dangin sandararrun abubuwa, duwatsu. A masu hankali to uku ne a duniya.
Kuma a daraja fa cikin su uku nan?
To daraja za mu zo mu fidda wannan wani lokaci, don darasi ne mai zaman kanshi. Akwai bayanin da aka yi wasu halittu suka fi daraja a cikin waɗannan.
Guda.
Kuma wasu halittu suka fi daraja a dukkan mahalittun duniya. To ana samun interwoven ne.
Wato suna
wani ya shiga wani, wani ya shiga wani, ya shiga wani. Amma a dangin mutane aka fi samun masu daraja. Za mu zo nan gaba.
To masha Allah.
Wannan darussa ne masu kyau. Ka Allah sa za ka tuna min nan gaba sai mu ɗauko.
Dama ka san an kawo ƙara ta wurin ka, an kawo ƙara ka wuri na kai, an ce malam wani lokaci in ya fara yana manta, na ce anya kuwa to.
To yanzu gashi na ma dan rubuta haka.
To shikenan.
Yawa, za mu shigar da shi nan gaba a daidai inda ya dace.
To ai mutane su abinda ba sa so kenan.
A to ai
In kai bara ka riƙa bari. In ka fara ambato ka ida ka dire.
To yanzu
lokacin yayi sai ka ƙara mai.
To yanzu idan kawai mun zo za mu yi maganar mala'iku, ka ɓamɓaro mun maganar daraja, sai ai mun koma aljanu ko mun koma mutane, ai gaga abin ya zama harbar mati. Ba ma yi dukan ƙwallon inda ba.
Waye mati?
Saboda haka mu je na mala'iku yanzu.
To abin da nake so masu sauraro su fahimta kenan, wasu lokuta yanayi da kasancewa inda ya kamata a aje abu a muhallin shi. Malam yakan ɗan yi karatu ya bayani don kar mutane su yi tunanin cewa ana wannan tsimbaran. Abin da yasa saboda akwai wanda ake ɗauka su a hankali a hankali. Kuma malam na fahimta kana ɗauko karatun ne tun daga ƙasa. Wanda suke da ɗan sauri ko suna da ilimi su ɗan yi mana haƙuri tunda ana ɗauko na ƙasa har a kai sama ne.
Yawa. Kuma bayan haka nan muna bin tsari irin na koyarwa.
Na'am malam.
Da kuma tsari irin na tafi da abubuwa a kafafen yaɗa labarai kamar wannan.
To godiya muke.
Saboda haka tunda muna bin tsari irin na koyarwa, akwai abin da ake son a samu uniqueness of the topic, wahadatul mawdu. In muka ce za mu yi magana akan kaza, mun fi son mu tsaya a nan a taɓe shi sosai har sai kila ka ji ma baka da wani abin da zaka tambaya.
Asha, na'am.
Kuma ko da kana da shi sai ya ga kaɗan ne.
Masha Allah.
Saboda haka ai kaga ko da wancan shiri da muka yi na tambayoyi, za ka ji mun ce ai mun ma yi bayanin a baya, sai dai mu ƙara faɗi saboda mun taɓi abin sosai.
Haka ne.
Ka duko ni, ka duko ni, kuma na duke shi, na duke shi, shikenan sai muka bayar kawai.
To Allah To yi To Allah.
muka harba ma jama'a. To kaga wannan shine, to shi yasa yau za mu yi maganar mala'iku.
To meye mala'ika, ma'anar wannan kalma?
To mala'ika, in ka ce kalmar da ka faɗa ka ce mala'ika, tana iya zama kalma ce ta Hausa. Kaga yanzu mun shiga etymology kenan. Bangaren fasaha.
Bangaren fasaha.
Dama shirin mu kimiyya da fasaha a musulunci.
Musulunci.
To kaga ɓangaren fasaha kenan.
Etymology.
Etymology. In aka ce mala'ika, kalmar mala'ika yadda muka faɗe ta a yanzu haka, to tana iya nufin kalmar Hausa ce. Amma ta iya zama kuma kalmar Larabci, su ma mala'ikan ake cewa, amma za mu zo mu fayyace. Saboda haka mala'ikatun kila a ƙara ta, kila kuma a yi mishi saktu. Akwai wani ɓarayi da ake ce mishi fannin saktu, a ce mala'ika A Larabci.
Larabci kenan.
To mala'ika kalmar Hausa ce wadda take tilo, singular, singular form guda ɗaya kenan, mala'ika guda ɗaya. In kuma an je jam'i a ce mala'iku. Aha, mala'iku, kaga duka kalmar Hausa ce. Kuma ka san akwai dialect, lahaja, karin harshen wurare. Shi Sokoto sukan ce mala'iki.
Mala'iki.
Eh, suna nufin guda ɗaya ne, mala'iki.
To da yawa ne ko?
So sukan koma su ce mala'ikun ne kuma.
Na tsammanin za su ce mala'ikai.
Ana faɗa, akwai masu faɗin mala'ikai. Amma Hausan mai rauni ce wannan. Kalmar da ake amfani da ita wannan.
Sai dai Mala'iku.
Eh, mala'iku ita tafi zama wa daidaitacciyar Hausa. Eh, kamar a Larabci ma duk suna da irin wannan. Na gode maka da wannan na mala'ikai ɗin nan, za mu kawo wani mai irin wannan. Eh, saboda haka a Turanci kuma shine angel. Angel shine singular form ɗin shi. A ce angels kuma Plural kenan, da yawa.
da yawa.
Sannan a Larabci a ce malakun, malak.
Malak.
Eh, mala'ika guda ɗaya kenan, shine Mufrad, eh, shine mufrad.
Malak.
Malak kuma yana iya zama jam'i shi ma haka.
Shi ma malak.
Eh, malak ɗin. Malak jam'i, malak mufrad, malak jam'i. Kamar ruwa. Ruwa singular form ruwa. Mai yawa ma ruwa, amma ban da Sokoto. Eh, ruwaye.
Ruwaye.
Eh, kaga su Sokoto suna da jam'in da sukan sami shi ruwaye.
Haka.
Mu kuma nan sai ya zamo Eh, akwai special terminology in a gida ne.
Ruwa kawai shi.
Malaman zaure in suka zo fassara maka suka ce babu aksamil miyahi, sai su ce wannan babin rabe-raben ruwaye. Wannan kaga special translation ne na ruwa, saboda Saboda su can miyahu aka ce, miyahu jam'i ne, ruwaye.
Fassara ce ta daban.
Saboda haka dan kai ne wanda ake ma fassara ka gane sosai,
Sai a ce maka ruwaye.
Ba za a ce rabe-raben ruwa ba, sai a ce rabe-raben ruwaye. Kuma ko da ba Sokoce ba ne, Za ga irin wannan professional translation yake bi, ko ba Zazzagi ne ko ba Kano, in dai wanda ya kware ne ko ya daku a Hausa din.
Dole ne.
To zai wannan ne. To shine sannan shi Larabci yana da musanna, bibiyun abubuwa. Saboda haka in ya ce malak guda ɗaya yana nufin mala'ika ɗaya, ba na jam'i ba, sai ya ce malakani da Larabci. Malakan, malakan su ne mala'iku guda biyu. Ana ce mishi dualism a kalman Turanci, wato biyuntawa, abu ya zamo biyu. Larabci ke da wannan a waɗannan harasa guda uku. Shi Hausa ba yi da biyu. Daga ɗaya in ya je biyu ya zamo jam'i kawai, masu yawa ne kawai. Haka ma Turanci daga ɗaya ya je biyu ya je masu yawa, amma Larabci daga ɗaya zai je maka biyu, sannan ya je, in ya je uku ne to ya tafi masu yawa. To ana cewa malakani shine musanna. Sannan sai jam'i mala'ika, wato mala'ikatun da ta a ƙarshe. In aka yi sakto a ce mala'ika, mala'iku kenan. Ko kuma malak ɗin kamar yadda muka faɗa a baya, shi ma jam'i ne. Za mu zo yana ayar Alkur'ani Allah da ya amfani da waɗannan insha Allah.
Dama ce to ai sai kila akwai cikin Alkur'ani inda aka ɗan yi dan mai sauraro ya fahimci abin da kake.
Eh, akwai a cikin Alkur'ani, dan ma Allah ya sa na yi a cikin bincike na kundin digiri na uku, na kawo irin waɗannan bayanan. A shafi na 319 zuwa sama na yi waɗannan, na ɗan fitar da waɗannan abubuwa. To wannan shi ne na yadda ake sarrafa irin waɗannan kalmomi. To menene mala'ika?
Haka.
Me ake nufi da kalmar mala'ika? Mu fara da Larabci.
Na'am.
Dan tun daga can aka fara samowa. Suka ce mala'ika, almala'ika, almala'ikatu ajisamun latifa nuraniya qadira ala tashakkuli bi ashkalin hasana la ya'kuluna wala yashrabuna wala yatazawwajuna wala yatanasaluna sha'anuhum al'ibada. Ma'anan wannan shine mala'ika su jikuna ne masu raushi wanda aka halicce su ta haske da haske ta haske da haske ta haske aka halicce su. Kasance mun yi aljanu su an halicce su da wuta ne yawa. To wanda za mu zo shi ma na mutum da me aka halicce shi da sauran wannan. Saboda haka su da haske, kuma Allah ya ba su ikon su riƙa rikida, amma in za su rikidan za su rikida ta siffa mai kyau. In har mala'ika ya rikida ya zamo a siffan mutum, to in ka gan shi sai ka ce kai wannan Allah ya kera mutum mai kyau kuwa. Suna da ikon yin wannan. Kaga saɓanin inda muka yi na aljannu, suna iya rikida rikida su rikida a siffa mai kyau, amma ana bincika sai an ga wata na ƙasa tare da su.
To zan yi maka tambaya.
Ka tuna can da muka yi da kofat? Yawa.
To zan yi mata
gashi da ya fito a mutum sak ɗin shi, amma kana zuwa ka duba ƙasa sai ka ga kofato.
To shi mala'ika
ko kuma ya maka wata ɗabi'a ko mara kyau.
Mara kyau.
Eh, to shi mala'ika dube wannan. Kuma shi da cikin shi da wajen shi ko ina za a gan shi da siffa ce mai kyau ingantacciya.
Shi babu wani abu da inda ya rikide. Ba za a samu wani aibi ba.
Ya rikida ba za ka samu wani abu da za a bi. Ai kaga ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can Da suke cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dama shi na so in kawo.
Yawa, mai kama kaza,
mai kama, mai baƙin gashi, mai farin tufafi.
Ai duk siffofin da suke bayarwa siffa ce ta kamala da cika. To shi zai fito ta haka. Sannan suna da wasu ɗabi'u, shine la ya akuluna, ba sa ci. Shi mala'ika bai cin komai, bai shan kuma komai, wala ya sharabuna, ba sa shan komai.
Allah ya ɗauki.
Sabanin aljannu da muka yi darasin Su suna ci, suna sha.
Su da aljanu ana ci, ana sha. Suna aure.
Eh, sannan mutane ma suna abin nan. Wala ya tazawwaju na yawa shine ba sa aure su mala'iku.
Aljanu da mutane kawai suke yi.
Su suke aure har su haihu. Wala ya tanasaluna, kuma ba sa haihuwa mala'iku. Ba sa haihuwa. Kuma sannan sha'anuhum al'ibada, su aikin su kawai bauta ma Allah ne.
Allah sarki.
Ba kaman mutane ko aljannu ba da za su bauta ma Allah, su saɓi Allah ɗin, su yi kaza kaza kaza.
Suke da- Haka.
Su bauta ma Allah ne. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Anbiya aya ta 20. Suna yin ma Allah tasbihi ne da daddare da rana. Kuma la yafturuna ay la yad'ufuna ba'da quwwa, ba sa tsinkewa su ɗaya, kuma ba sa gajiya. Na bari baka labarin wani abokin karatu na, ko jama'a masu ji.
Na'am.
Allah ya mishi rasu, Allah ya ji kanshi.
To amin.
Ya cikin addu'an da yake shine yana addu'an ne kullun, yana addu'a Allah ya sa ya zama mala'ika.
To.
Ce to kuma Allah ba zai karɓi addu'anka ba. To fa sai ya ji kamar na buga mishi dutse ne akai.
wani abu
Yaya zan ce haka? Ce to ai kai daban.
Mala'ika daban.
Ai halitta yanda Allah ya halicci mala'ika daban, yanda Allah ya halicce ka daban. Saboda haka ba za ka zama mala'ika ba. Suna fa da daraja, suna kaza. Na ce ai ka ma fi wani mala'ikan daraja. Kaga maganar daraja da ka taba kawo mana can.
Haka.
Za mu kawo ma inda mutum ya fi mala'ika daraja nan gaba.
Na'am.
Ya za ku kuma kawo mala'ikun da suka fi mutane daraja. Muna ce mun ce darasi ne.
Dama darasi ne ce daban.
mai zaman kanshi Nan gaba. Saboda haka kaga mala'ika kenan da ko mutum. To mutumin da ya zama mala'ika to zai zama ba zai ci ba, ba zai sha ba.
Ba zai mutu ba. Ai, wai na son Suna mutuwa?
A suna mutuwa. Eh, za mu zo, suna mutuwa.
Yawwa, ina son in yi wannan tambaya.
Ai kullu man alaiha, kullu shay'in halikun illa wajhu.
Allahu Akbar.
Akwai wannan. Saboda haka suna mutuwa, amma su ba sa bukatan wani. Saboda haka kuma wasu abubuwa da yawa ba sa cutar da su. Sanyi ba zai cutar da su ba.
Ba su Ba basir.
Zafi ba zai cutar da su ba.
Ba su basir.
Ba ce wai duk wannan ba
Ba zazzaɓi.
Yana zaman sujada ne ba zai ce ya gaji ba.
To ya suke mutuwa? Ko da yake ka ce
za mu zo. Yayin yanzu muna faɗin su wane ne mala'iku.
Na'am.
To kaga akwai wannan da Larabci kenan.
Na'am.
Ta duniyar gabashi yadda suka fassara ma'anar mala'ika kenan.
Suna da kamannu?
Wato etymological sense kenan.
Kamanni?
Eh, suna da kamannu.
Kamar yaya?
Eh, za mu zo har abin nan.
Za mu zo?
Eh, yanzu ma za mu
Ina haɗa ka da mutane ne.
Eh, to a su mutane ba sun fahimce ni. Saboda haka ku ƙyale shi kawai. Ba saurare ai sun fahimce ni.
Na'am.
Ah, to kaga wannan ta fuskan duniyar gabashi.
Gaba, yawwa, na musulunci.
Amma Ta fuskar duniyar Yammaci na musulunci sukan ce angel.
To ta yammaci fa? Ta Turawa.
Angel dama suna cewa ne especially in Christian belief.
Na'am.
In ta ɓangaren Kiristoci ne yadda suka yadda suna cewa ne is a messenger from God.
To.
Usually shown in a white with wings.
To.
Is a messenger of God. Manzo ne na Allah.
Allah.
Mu ma haka ne, yana zama manzon Allah. Innahu laqawlu rasulin karim, sun ce ai mala'ika Jibril ne.
To, na'am.
Saboda haka haka nan ne. Messenger of God ne. Kuma wai suka ce su na duniyan yammaci suka ce so da yawa zaka ga in an zana shi, za a zana shi yana cikin farin tufafi kuma yana da fuffuke.
Yammaci.
To duk yanzu wanda yake yanzu duniyan zane ne sosai, za a ga in an zana haka za a zana. Kuma ko a da zamanin Girikawa in suna son su ba da alaman da take nuna mala'ika ta zane, za a ga an zana shi da fuffuke ne. To shi ma musulunci haka ya faɗi mala'iku suna da fuffuke, har ayan Alkur'ani za mu zo irin wannan. To haka suka faɗa. Kuma lovely, su ana son su haka ne ma ko duniyan Ko duniyan gabashi shi ma haka ne. Merciful kuma suna da tausayi. Yes, duniyan gabashi su ma haka ne. Amma in Allah kuma ya sa su yi wani abu, to ba tausayin.
Saboda an riga
umarni da odan Allah ce, ba sa sabawa.
Wane mutum?
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka in aka ce kawai su turo ruwan dufa ne, sai su turo.
Kawai.
Su idan irin yadda aka yi mutanen Annabi Lutu, su ɗaga su kifa kawai, za su ɗaga su kifa.
A ɗaga a kifa. Cika aiki.
Yawwa, cika aiki, na gode maka, cika aiki.
Kawai.
Amma wannan aikin na umarnin Allah, ba wanta masu cika aiki ai aika aika ba. Innocent person, wato kuma ana ma siffanta mutum da innocent person a ce kamar mala'ika. Saboda dama ba sa sako. Kuma ana ce musu angel of mercy, mala'ikan rahama, wanda a Larabci da shi, a Hausa da shi, a Turanci ma da shi.
Masu tausayin rahama. Mala'ikan rahama.
Da gabashi da yammaci suna mala'ikatun rahama, duk suna faɗin wannan.
Ai akwai na mutuwa.
So suna cewa kuma wanda sukan ce angel is a spirit who is believed to be a messenger or servant of God. Duk duniyan yammaci suna fassara mala'ika da haka. Kusan tafiyan tana tafiya kusan iri ɗaya.
Iri ɗaya.
Da gabashi da A waɗannan tsarurrukan.
Da yammaci. Na'am, malam.
To sai a Hausa, shi ba Bahaushe haka kusan haka ya fahimci mala'ika. Yana cewa mala'ika shine guda ɗaya, mala'iki kamar yadda Sokoto suke faɗi, shi ma guda ɗaya ke, mala'iku kuma da yawa. Su ne halittun Allah mai girma wanda suke rikida cikin kyawawan kamannu.
Shi ma abin da Bahaushe Na'am.
Haka ne. Har abin nan duniyan Bahaushe ko wanda yake magana da Hausa, shi ma ya yarda da cewa haka mala'ikun Allah suke. Saboda haka kuma duk lokacin da aka ambaci mala'ika ana ganin cewar ai rahama ce. To a Larabci sun ta ƙoƙarin su gano cewa shin shi ita wai kalmar mala'ika ya aka same ta, shin tana da ma wata ma'ana, etymological sense na fasaha.
A Larabce kenan.
Sai suka ce mala'ika suna ganin su daga ma'alakun ne. Ma'alakun na ɗan yi bayanin shi a kundin digiri na uku.
To sai ka ɗan gutsura mana.
Da nake ɗan Shine suke cewa minal uluki, ai wa'ayur risala. Ai wanda yake shi yana lura da saƙon da aka yi mishi. Kuma har suka kawo misalai da yawa. Saboda haka aka zame shi daga ma'alakun, sai aka zo mal'akun, sai aka zo malakun, sannan aka koma mala'ika. To akwai inda ake cewa kuma mala'ikatun, kamar yadda ka ce mala'ikai can. Wani jam'i ne a ce mala'ikai, so su ma sukan ce mala'ikatun a Larabci. Amma sun ce wannan shi ma yana da raunin ma'ana, wato na luga ɗin. Kuma akwai ma irin Ahmad sukan ce ma malakun, kamar yadda ya so a kisan Cleopatra. Cleopatra. Shi yakan ce malakun ma a wani wuri. Akwai kuma wanda sukan ce mala'ikatun, amma waɗannan su ne yadda ake fassara mala'ika. Kama akwai wanda ma wani malami da yake cewa falastali insiyin walakin lamala'akin tanazzalu min jawi sama'i yasubu. Falastali insiyin walakin limala'akin, mala'akin wai mala'ika yake nufi kenan.
To Mala'ika yake nufi. Limal'akin.
Tanazzalu min jawi sama'i yasubu. To kaga akwai wannan. To ayan Alkur'ani Allah ya kawo irin waɗannan su ma kalmomi na mala'iku, wanda insha Allah a shiri na gaba za mu shiga wannan bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala.
To Allah shi isa mana. Anan za mu dasa aya wannan shiri. Allah shi su malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi wanda shi ke mana karatu a wannan makaranta kimiyya da fasaha a musulunci, da Ahmed Hassan Dan Kurmi wanda ya ɗauki ɗawainiyar ɗaukar wannan shiri, da dukkan wanda suka agaza, wanda suke ɓoye da wanda suke bayyane, da kai mai sauraro, Abba Zayan ke mana fatan alheri, sai kuma sati na sama idan Allah ya kai mu, wato shiri na 79.